الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine majalisi na 51 na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Dhafar Shakirin, al-Imamu al-Allama An-Nihrir al-Jihbiz Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ya rahamshe shi. To, bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وها هنا سر بديع، وهو أن من تعلق بصفة من صفات الله تعالى أدخلته تلك الصفة عليه وأوصلته إليه. والرب تعالى هو الصبور، بل لا أحد أصبر على أذى سمعه منه. وقد قيل إن الله سبحانه وتعالى أوحى إلى داود: تخلق بأخلاقي، فإن من أخلاقي إني أنا الصبور.
Wa huna sirrun badi'. Anan akwai wani abu mai jan hankali na ɓoye. In ka ce sirrun badi', yani ga wani abu wanda yake sirri amma mai ban sha'awa ko mai ƙayatarwa. Wanne ne? Wa huwa anna man ta'allaqa bi sifatin min sifatin rabbi ta'ala adkhalathu tilka sifatu alaihi. Duk wanda ya sifatu, duk wanda ya rataya ma kanshi wata sifa ta Ubangiji, to wannan sifar za ta kai shi ga Allah. Ma'anar maganar, wanda ya yi wani abu wanda yake mai kyau, dama haka Allah yake so. Misali haƙuri, akwai wanda ya kai Allah haƙuri ne? To sai ka sifatu da haƙuri, kuma haƙurin dan Allah kake yi, ba dan mutane ce kai mai haƙuri ba. To sai wannan sifa ɗin ya maka jagoranci zuwa ga Allah ɗin, domin shine as-saburu. Waye kai Allah haƙuri? A hau jirgin sama, iskar tasa ce, gajimaren nashi ne, hazon nashi ne, kuma a sha giya wurin, kuma a sauko lafiya. Zai iya ɓar da jin kowa ya mutu, ya ce ku sauka, kuma a ce an tuba, ce ya yafe. Mutum ya hau jirgin ruwa daga Rotterdam misali, ko daga Haifa, ko ma daga ina ne misali, zuwa ainihin Apapa Port a Nigeria, in abin ma ba da misali ne, ko Mombasa a Kenya. A tsakiyar teku ga kifaye masu kacaccala mutum za su same shi, amma a wurin mutum yana da gidan giya a jirgin ruwa, da ɗakin karuwai a gidan giya, da disco hall, da night club. Ruwan na Allah ne, tekun tasa ce, iskar da take ta ce, amma duk da haka sai ƙyale. Shin in kai kana da iko na a saba maka, za ka yi haƙuri ne? To Allah shine as-saburu, mai haƙuri. To kuma babu laifi ka ce kawai aiwa ne mai haƙuri ne, sai mu ce ya kai na Allah ne? To amma haƙurin nan da Allah ta'ala ce a yi, sai kuma ya tanadi lada mai yawa mara iyaka akan haƙuri. Domin Allah ya faɗa a cikin Sura ta 39 aya ta 10, ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama lil hasr wal qasr. Yo ayyan da lamarin yake, masu haƙuri ana ndororantar da, ana taɗaɗo, ana hambuɗo musu, don yuwaffa, ana cika musu ladadakinsu ne babu iyaka. To da haka malam ke cewa wanda ya sifatu da wata sifa da Allah shi ke da ita, ma'ana ya yi koyi, ba wai ka ce ya sifatu da sifar Allah ce shi ma mai iko ne mahalicci ba, shi ake ne lalala. Abinda ake nufi, wanda sifa ta Ubangiji wanda Allah yana so dama a kamanta haka, to kuma dan Allah mutum ya yi, to wannan zai kai shi zuwa ga Allah. Shine saƙon da malam ke nufi a nan. Wa awsalathu ilaihi, ay tilka sifa awsalat sahib al-mawsuf biha, na'am, ilayhi, ila Allah rabbil alamin. War rabbu ta'ala huwa as-saburu. Allah maɗaukaki shine as-saburu. As-saburu al-fa'ul, daga cikin sigogin na mubalaga. Allah shine mai yawan haƙuri.
Bal kai ba ma wannan ba, ai la ahada asbaru ala adhan sami'a minhu. Babu wani mai haƙuri ya ji ana faɗin magana ta wulakanci gare shi, amma ya haƙuri. Ca nake a dokar ƙasa akwai ƙasan da shugaban ƙasa kawai idan ka ce da shi kai da Allah, to ka shiga uku. Ka shiga uku. Ka shiga uku. Ba zai jure ƙasƙanci ba. To amma mutum zai ce Allah yana da ɗa, wanda wannan zagin Allah ne. Kuma Allah ya bashi ruwan sama. Ko kuwa? Mutum zai ce aljuhun shi ma Allah ne. Hallaji bai faɗa ba? Irin su Ibn Sab'in masu da'awar sufanci, karkatattu da suka halakar da al'umma. Amma Allah bai ba su ruwa ba, za a haɗu a can aiko? Wanda ya ce Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki kaza kaza, Trinity, duk ba ƙarya suke yi ba? Amma Allah bai ƙyale su ba? Bari ka ji. Ya tabbata a hadithi, Imam al-Albani ya hasana hadithin. Wani mutum ya zo mutuwa sai tara 'ya'yan shi. Ya ce da su, ‘ya'yana, suka ce na'am baba. Ni wani irin uba ne gare ku? Suka ce uba ne wanda yake na kirki, nagartacce, babu wani haƙƙi na ‘ya'ya a kanka da baka bamu ba. Ya ce to kun ga mutuwa zan yi. Tare da kun yaba min, amma ni ba ni da kirki tsakanin da Allah ba kyau. Na haka in na mutu, ya ba su wasiya, ku ɗauki gawata ku ƙona ta, sai ta zama toka, ku raba tokan gida biyu, rabi ku sheƙar a ban ƙasa, rabi ku sheƙar a teku. Sai ce wala in qadira Allahu alayya la yu'adhibanni azaban shadida. Yace in har Allah ya sami iko a kaina, to zai min azaba. Imam al-Albani yake cewa da wannan magana ai ya kafirce. Ah, ya zaka ce in har Allah ya sami iko bayan wallahu ala kulli shay'in qadir? An gane? Kuma da ya mutu, 'ya'yan suka zartar da wannan bakar wasiya din, suka kona shi. Abinda suke kira cremation a gun wasu masu wani addini. Suka kona shi, suka ɗibi tokar rabi yadda da ya yi, ya ba da wasiya. Allah ta'ala sai ce da tokan gaba ɗaya, ki tattarori guda, ki zamawa ne, ina so na gan shi. Sai ga mutum ya tashi da rai. La ilaha illallah. Allah ce, bawana, me ya kai ka kai abin da kai? Wannan shine saƙon. Sai ce, Ubangiji, tsoronka ne, na tsorace ka ne, shi yasa hannai abin da nai hannu ce in ne za ka sami iko a kaina. Yace tun da ka tsorace ni, to ka je na gafarta maka, na yafe maka. Hadisi tabbatacce. To me ya saƙon, me ya alaƙar sa da yi? Alaƙar ita ce kalli haƙurin Ubangiji. Mutumin ya yi shakka ma game da ikon Allah, don ya ce shi fa yana gani in aka ƙona shi, shi kenan ya tsira. Ina wutar tawaye, tokar tawaye, tekun tawaye, sararin nawaye. To da haka kuma sai Allah ya yi Allah nashi, ce tashi, kun fayakun. Me yasa kai kaza? Tsoronka. Haka ne, na yafe maka. A'a, ya Allah. To ka ganin shi ke ƙara fito maka da ɗaya daga cikin sifofi na haƙuri na Ubangiji, wanda kai inda za maka ba daidai ba ga abin da zai kasance. Allah ya samu dace. Wa qad qila, hakika an faɗa, inna Allah subhanahu wa ta'ala auha ila Dawud, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi wahayi zuwa ga Annabi Dawuda. Dawud baban Annabi Sulaiman. Allah ya ƙara musu aminci. Allah yana cewa da Annabi Dawud, me ya ce? Wato ka halayyantu da halaye irin nawa. Irin waɗannan ruwa yana buƙatar sai ka tabbatar da suna cikin Ar-Risala Qushairiyya, shafi 100 da na'am. Na'am.
لم أجد مسندا
Na'am.
لم أجده مسندا.
Shine ya ce wannan ruwaya ba mu same ta ba da isnadinta.
Wal musnadul muttasilul isnad min rawi hatta al Mustafa wa lam yabin. Ban samu wannan magana a jere har zuwa matuƙa ko ƙurewar inda aka ɗauko aka ciro ta ba. Amma dai shi yasa ya ce wa qad qil bi sighati tamrid, bai ce qala ba. An gane ko? Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma Annabi Dawuda wahayi cewa ya kai Dawuda, ka yi koyi da halaye na. Fa inna min akhlaqi anni ana sabur. Yana daga cikin ɗabi'una, in ji Allah kenan, ni mai yawan haƙuri ne. Kuma yadda muka ji wannan riwaya ko wannan cirowa, ba mu same ta da isnadi ba. Na'am.
فالرب تعالى يحب أسماءه وصفاته ويحب مقتضى صفاته وظهور آثارها في العبد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana son sunayen shi, domin ba wanda ke da suna irin na Allah. Dan ya ce hal ta'alamu lahu samiyya, ka samu mai suna irin na Allah? Ko an faɗa to ka san ba gaskiya ba ne. Ka taɓa jin wani ya kira kai da suna shine Allah? Sai halakakke. An gane ko? Kana da irin su fina-finai irin na kafirai da suke irin su wani kafiri yake cewa "I am God" a cikin irin cartoon da ake mai ayan musulmi. To ana ai kafiri. Shi yasa kuma da hankali da cartoons da ake sama yara, akwai sauka daga hanya da yawa. Eh, a mai da hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son sunayen shi da kuma sifofin shi. Wa yuhibbu muqtada sifatihi, yana son kuma abin da sifar shi ke nunawa. Eh, wa zuhuri atharihi fil ard, ko ka ce wa zuhura ya zama matufi ne a yuhibbu kenan ko? Kuma Allah yana son ya ga, na'am, tasiri na sifofi mai kyau game da bawa. Kamar yaya?
فإنه تعالى جميل يحب الجمال.
Misali, Allah shine jamilu, Allah jamil ne, Allah kyakkyawa ne, Allah mai kyau ne, a ma'anan kyau da ya dace da girman shi jal jalalu. In ka ce kai wannan gida da kyau, ba wannan kyau zaka ce da Allah ba, saboda shi laisa kamithlihi shay'un, ba abin da ya kama da shi. Wa huwa sami'ul basir, Allah shine mai ji kuma mai gani. Saboda haka Allah mai kyau ne kuma yana son kyau. Shi yasa sallah in ka yi ta ba kyau, to mutum ya bar sifa ta Ubangiji. Ya zo ya sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, da shi tafi, sai da ki fuskar shi da kayan shi. Amma yayi a tsanake, a natse, to kaga kyau kenan. Ana son magana mai kyau. Wa qulu lin-nasi husnan. To kaga kyau, maka ce Ubangiji an kare. Saboda duk inda kake kallon kyau a duniya, to akwai wanda ya yi shi. Ashe ita halittar ba ta kai mahalicin ba, duk abin da za ka faɗa. A lokaci guda kuma Allah ya yi muni, to amma kuma muni baka dangantawa Allah. A'a, ya nuna maka komai yayi guda biyu ne, in yayi kyau yayi mummuna, dan kasancewa ana gane abu da kishiyarsa. In ba haka ba, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah. Araftum? In baka ba yayi maciji ai, amma ka sa maciji a daki ku kwanta da bai yi zakara ba? Da maciji da zakara wanne zaka sa a daki ka kulle ƙofa ku kwana tare? Zakara. Amma macijin waye shi? To me yasa ka ƙi shi? A'a, ai da yi shin kuma ya ce na da hadari kuma ya bani hankali kenan. Yawa. Saboda haka ya'ani Allah Tabaraka wa ta'ala wato shine kyau, kuma yana son abu mai kyau. Na'am.
عفو يحب أهل العفو.
Allah shine afuwu. Menene afuwu? Mai yawan afuwa. A hadisin na Aisha take ce, ya Rasulullah, idan wannan dare daren Lailatul Qadri ne, me zan ce? Yace ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai ne al'afu, mai yawan afuwa, kuma kana son afuwa ya Allah, to kai min afuwa. To haka Allah yana son ya ga wato sifofi na afuwa a cikin yan uwa. Yanzu misali sai ce da kai, wani bashin da kake bi na, na yi na yi wallahi in biya ka na kasa samu. Sai ka ce je kana maka, na yafe maka, bana so. Allah na son wannan halin, yana so.
Ka zo ka tadda tsoho shekara 60 70 ya kasa dankali a bakin hanya. Dankali. Da dankalin ne zai sayar ya sai mai yayan shi abin kalaci. Baba, wannan ce, eh, wannan kashi ɗaya ₦100, wannan 50 50. Kai sai ka maki a naira ta Najeriya, a naira Najeriya miskina. Sai ka ce, to tara min kashi biyu, nawa kenan? 300. Ce na baka 3,000. Zai ji daɗi? To afuwa ce ta saka yaka. Allah na son irin, saboda akwai kyawu cikin mu'amalarka. Ai shi kaka ta yanke saka, zai tashi daga kasuwa, sai ja sai kayan miya, sai farfesu, ya ce uwar yau za a ci girki, kwana yau ba a ci ba. Wannan farin ciki da ka kai wannan gidan, Allah zai barka? Wallahi zai saka maka. Hanyoyin shiga aljanna suna na rututu, amma shaidan sai bambaki ya hana ka, ya hana ni. Wannan mugu shi yasa Allah ya ce, wato ina nufin wannan mugu shaidan kenan, ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir aya ta 6. Shaidan abokin gaban ku ne, kuma ku riƙe shi abokin gaba. Yana gayyatar 'yan ya namu ya namu ku zo mu je ɗinsa ne don su kasance cikin mazuwa wuta. Na'udhu billahi minan nar wa min ayyi amalin yusiluna ila nar. Na'am.
كريم يحب أهل الكرم.
Allah karimi ne, shine generous. Allah na da karamci, dan ya ce ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai mutum, menene ya ruɗe ka game da ubangijinka mai karamci? Ka ɗauki irin masara ɗaya ka watsa a ban ƙasa, ya fito maka da gona sukutun da guda. Eh? Kai ɗaya kasa ka jefa ƙwayan ainihin wake ɗaya, ya baka wake buhu kusan nawa, kuma bai ce ka biya ni ba. Ya saukan maka da ruwa, ruwan kuma ka sha, sannan kama ce ni ruwan wallahi ya dame ni, ka zagi Allah ɗin. Duk da aka yi ci gaba da baka. Haba malam, Allah fa kenan. Amma sai ka ga butulcinmu na mutane na da yawa. Allah ka dubi mu da rahamarka. To Allah karimi ne, yana son karamci. Yana daga cikin karamci ka yi afuwa. Yana daga cikin karamci misalan da na dubar a baya. Alimun, Allah masani ne.
يحب أهل العلم.
To yana son ma'abota ilimi. Dan ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ya'lamun. Ka gaya musu, masu ilimi ɗaya suke da jahilai? Ba ɗaya suke ba. A cikin sura ta 3 aya ta 18, Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, illa hu wal mala'ikatukum wa ulul ilm qa'iman bil qist. Allah ya tabbatar ba wanda za a bauta mai da cancanta sai Allah, shine shaida kan haka. Shaidu na biyu da mala'iku, da ya zo duniyar mutane sai ce da malamai. Bai ce wa ulul siyasa ba, bai ce wa ulul mulki ba, bai ce wa kowane irin ulu an aje shi, wa ulul ilm. Sai ma'abota ilimi suka ce, ah, to ai wannan ya ishi malamai manƙaba da daraja, ganin Allah ya ukuntar da su a jerin gwanon shaidu ko shaidu kuma kan mafi muhimmancin mas'ala, tauhidi. Kafa bil ulama'i sharafan, saboda Allah ta'ala yana son su. An gane ko? To Allah ta'ala yana son ma'abota ilimi. To amma wani ilimi? Wannan itlaqi kai ai, wannan mutlaqin naka sai kai masa takhsisi. Wal mutlaqu idha khussis inqalaba ila kauni mutlaqan mujarrada ila kaunihi mutlaqan mukhassasa. Ka gane? Sai ka ce ilimi wanda yake mai amfani. Ilimin kiɗa ba ilimi ba ne? Mai amfani shi? Ilimin tsafi ba ilimi ba ne? Amma wani irin ilimi ne? To za ka da ya ce ma'abota ilimi, dole ne akwai abin da za ka yi takadirinsa kawai ka sifata shi. Yanzu ka ɗauki misali, Allah na cewa a faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, a cikin sura ta 2 Baqara. Duk wanda cikin ku ba shi da lafiya, a'a, Ko kuma yayi tafiya, to ya rama azumi. Kenan duk matafiyi ko bai sha azumi ya rama kenan. To amma aya bata ce in ya sha ba, ko kuwa? Madalla, sai kai takadiri. Suna kiransa me? Dilalatul iqtida, ay anna as-siyaq wal lihaq yaqtadiyan an yuqaddar, sai kai taqdiri. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara, to fa iddatin kenan. Domin ba haka ba, wanda ba shi da lafiya kuma ya dage ya azumi, sai ka ce tunda Allah ce mara lafiya ya rama azumi, to bai sha ba, bai sha ba. Matafi ya rama, bai sha azumi ba misali. To wannan misali ne, wato ainihin Allah yana bukatan ma'abota ilimi, amma ilimin dole ba sai ka sake shi gaba ɗaya ba. Shi na shigo da wannan misali ɗin. Yawwa.
وتر يحب أهل الوتر.
Allah ta'ala wutiri ne, shi ɗaya ne, shi ne wutir. To kuma Allah yana bukatan abubuwa a wutirantar da su, yana son alwutar. Shi yasa an ce ana son ka ci abinci da yatsa uku. Ma'anar wutiri mara. Ɗaya mara ce? Ƙwarai kuwa. Biyu mara ce? A'a, cika ce. Uku fa mara ce. Huɗu fa cika ce. Biyar mara ce. Haka haka haka, da walaik da walaik. Araftun? To yani Allah na son wutiri. An gane ko? Shi yasa addu'a in kai ana son kawai ta haso uku. To ci gaba.
قوي، والمؤمن القوي أحب إليه من المؤمن الضعيف.
Allah daga cikin sifar shi, Allah kawi mai ƙarfi ne, kuma mumini mai ƙarfi Allah ya fi son shi sama da mumini laɓa-laɓa mai rauni. To shin nan ana nufin mumini mai ƙarfin jiki in yadda kika ciro, ka san ka ciro wani ɓangare na bango ne kuma a tsohuwar Hausa, in yadda kika ciro sai ka ciro girgiza. Sai mu ce to yana da ƙarfi amma ba shi da imani. Ana ne mumini mai ƙarfi, mai ƙarfin imani, amma bai kore kuma wancan ƙarfi na jiki, physical yana da ƙarfi. Ah, to idan abun gudu ya zo aka turmushe shi fa. Shi yasa mumini ya dinga motsa jiki, ba ka yi ta ci kana ta bacci kamar kasa ba. Da an ce hayya alal jihad, kaga ciki ya ja ka saboda ba stamina. To suna ka mumini mai ƙarfi, ga ƙarfin jiki ga ƙarfin imani, ai ƙarfi biyu ne nan: kowa badaniya, kowa jasadiyya, kowa biologiya, kowa ruhiyya, kowa imaniya. To mumini mai ƙarfi gidiga gidiga, amma lokaci ba fa ginin jiki ba ne ƙarfi. Ka iya ganin mutum rusheshe amma kumburin biredi ne. Kuma ka ga mutum ɗan curut, ka taɓa shi ka ga bala'i. Ƙarfin zuciya. To ashe ƙarfin na zuciya ne. Da aka suka ce misali in mutum zai auri mace ana son ya fita abu huɗu, magana kita da magana. Ya fita ilimi, kaga nan ƙarfi ne, don shi ne malam ana sa rai. Ya fita kuɗi, domin shi zai yi cefa ne, kaga ƙarfi ne. Ya ɗan girme ta kaɗan, ya fita shekaru, dan ka ta ce kai yaro ɗan ƙarami, wani ƙarfi ne wurin. Sannan ya fita ƙarfin zuciya da jaruntaka. Aha, in ba haka ba abu na iya tasowa da daddare ya ce wance na ga wani abu baki baki can, je ki duba, ina nan ina jiran kinan. La ya akhil karim, ya zaka yi haka? Kai ne shugaba, kai ne alqawi. Na fata an gane ko? Saboda haka Allah mai ƙarfi ne, mumini mai ƙarfi shi yafi soyuwa zuwa ga Allah sama da mumini mai rauni. In ka so ka ɗauka kamar da na ce ƙarfi na jiki ko ƙarfi na imani, wanda shi fi rinjaye a cikin magana nan. Na'am.
صبور يحب الصابرين.
Allah mai yawan haƙuri ne kuma yana son masu haƙuri, saboda mai haƙuri yana da ma'iyya, mai yana tare da Allah kullum. Wallahu ma'as sabirin, inna Allah ma'as sabirin. Saboda haka mai haƙuri yana tare da Allah. Hausawa kan ce mai haƙuri yakan dafa dutse, ko bai ci ba ya sha roman, ko ya sha roman. Ai sun san ba za ci ba da amma su nuna maka yadda haƙuri ya kai ga jallin da har ma zai iya dafa dutse. Allah ka ba mu haƙurin.
Ba za mu karisa ba, to ci gaba a gurguje. Shakurun yuhibbu shakurun.
محسن يحب المحسنين.
Na wasu ce shakurun yuhibbu shakirin. To madalla, Allah mai yawan godiya ne. Za ka yi abu, shi ya baka kuɗin, shi ya baka daman sadaka ɗin, shi ya cire maka rowa ɗin, kuma ka ce na gode maka. To kai ma ana son ka zama mai godiya, musamman mace ki gode wa mijinki kan alkhairin shi, kai ma ka gode wa matarka kan alkhairin ta. Na'am.
وإذا كان سبحانه يحب المتصفين بآثار الصفات.
Idan Allah ta'ala yana son waɗanda suka sifatu da alamomi na waɗannan sifofi nashi,
فهو معهم بحسب نصيبهم من هذا الاتصاف.
To tabbas kuwa Allah na tare da su gwargwadon sifatuwa da suka yi don sifa irin tashi.
فهذه المعية الخاصة عبر عنها بقوله:
Yawwa.
له سمعا وبصرا ومؤيدا.
Wannan mai iya ta ko kuma kasance da shi shine Allah ya bayyana su cewa zan zama to sama, zan zama jin bawa, zan zama ganin bawa, zan zama hannun shi, zan zama mai kuma taimaka da ƙarfafa shi. Lokaci ya to daraja da albarka suka wannan kafa ta mai daraja Sunna TV, an za mu sai kuma haɗuwa jiko na gaba. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa da iyawar shi ya datar da mu kan karanta daidai da fahimtar daidai da bayyana daidai da aiki da daidai. Innahu waliyu zalika wal qadir alai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun